Na zo nan don in kawo ƙorafi akan wani mai suna Saminu Hashimu ɗan Saminu Hashimu ɗan Alhaji.
Saminu Hashimu. To.
Wanda yake zaune a garin Kaduna. Bisa ga yunƙurin kashe ni, lalata mun dukiya da yin awon gaba da wasu daga cikin kadarorina ba tare da kowane irin dalili ba, domin ba ni da wata alaƙa da shi.
Ba ki san shi ba?
To, ban taɓa wata hulɗa da shi ba. Bai taɓa siyar mun da komai ba.
To ya aka yi har ya Ya aka yi har ya yunƙurin abin da kika faɗi yanzu?
Ban taɓa siyar mai da komai ba.
Sannan kalmar nan da kika faɗi ba mu santa a rediyo. Ki amfani da wata kalmar da za a gane abin da kike nufi. Kuma ina so Hajiya da Allah ki sauri, saboda yanzu kin ga a yanda kika fara magana ya faru a hankali a hankali. Ina jin ki.
Abin da ke faruwa, ni dai na auri mijina daga Zamfara, kuma shi ma ɗan Zamfara ne.
Yana aiki a Zamfara ne ya auro ki?
A'a, a Kaduna yake zaune.
To.
Sai ya ɗauko ni daga Zamfara ya kawo ni Kaduna, inda ya bani, ya ware wani gida nashi da yake wata anguwa da ake cewa Jajere bayan Polytechnic na Kaduna. Ya aje ni a gidan cewa zan zauna a wurin. Su kuma sauran matan shi suna ɗayan gidan. So wannan gidan da ya aje ni a cikin shi, dama can da kafin mu yi aure ya mun alkawari cewa idan na zo nan zai nema mun aiki. Sai ya nema mun aiki.
Matan shi biyu ne, ke ce na
Matan shi, ni ce ta uku. Bayan ya nema mun aiki na fara aiki kuma sai ya ce bai yadda ba. Bayan ya ce bai yadda da in ci gaba da aikin ba, sai ya zo ya buɗe mun masana'anta a cikin gidan nawa, inda ya mun shago kuma ya saka mun kayayyakin, na je na sai kayan sakawa a shagon, na zo na zuba, na ci gaba da kasuwanci a wurin maimakon aikin. So muna nan, muna nan sai ya zo ya buƙaci in bashi rancen kuɗi, wanda kuɗin nan jarin shagona ne. So na ɗauki kuɗin na bashi, daga nan bai dawo da kuɗin ba sai shagon ya ɗan ruguje, shagon da ya zan babu jari da sauransu. Sai na samu taimakon wani wanda ya taɓa na fara siyan kayan shagon a hannun shi, inda ya mun hanya na haɗu da wani kamfani da ake ce ma Zangon Kaba Pharmacy a garin Kano. Wannan 'yan Zangon Kaba Pharmacy sai su bani bashin kaya, idan na zo na saka a shago, in na siyar sai in mayar musu da kuɗinsu. Ina ci gaba da yin haka, sai mijina ya dawo ya ce in sake ara mishi kuɗi, sai na ƙi, saboda na ce mishi kuɗi na kamfani ne, ina ɗaukan kayan bashi. To daga nan sai ya fusata akan ban bashi kuɗin ba rance, kamar yadda na saba in na bashi kuɗin ya cinye ya hana. Sai ya ce shi kuwa zai sai da wannan gidan da nake ciki, tunda ina kasuwanci cikin shi, kuma in ya nemi taimako bana yi mishi. Ya ɗaga gidan ya saka kasuwa. Ya ɗauko dillalai suka zo suka duba gidan suka hita. Bayan ya dawo gida sai nake tambayan shi, me kake nufi wai da gaske zaka sai da gida? Ce zai sai da gidan. Na ce to gidan nawa? Ya ce dillalai sun yi ma gidan nan kimar kuɗi naira miliyan 6, kuma wani ya taya gidan naira miliyan 3. Sai na ce to ni in dai ni ce zan siya kuma mu ci gaba da zaman kuma ni gidan tare da kai, nawa za ka saida mun? Ya ce zai, in dai ina son gidan nan shi ba zai iya cire komai ba, zan bashi miliyan 5 ne. Na ce to ni na siya gidan a haka. Amma fa Miliyan 5.
Miliyan nawa?
Sai na ce ni ba ni da wannan kuɗin ƙasa in
A shekara ta nawa kika sayi gidan miliyan 5?
2018. Sai na ce amma ba ni da kuɗin, in ka yadda in biya ka kaɗan kaɗan. Abin da nake da shi yanzu in fara baka. Ya ce ya yarda, ya amince. Haka na fara biyan shi kuɗaɗe har muka kai inda kuɗin ya kai naira miliyan 3 da dubu ɗari tara da, kai, ba zan, naira miliyan 3,390,000. Haka na bashi. Sai kuɗin ya rage saura miliyan 1 da naira da dubu 710. Su ne zan cika mishi. So daga nan sai ya ɗauki wata mota ta CT Civic ya tafi da ita ta kimar kuɗi naira miliyan 4,500,000. Sabuwa ce, ya ɗauke ta ya tafi da Na?
Naki ne motan? Naki ne motan?
Mota na ne. Sai ya ɗauke ta ya fita da ita. Daga ya fita da ita ya dawo mun cewa wai ya je masallaci ya yi sujada, kawai ya ji motar ƙaran salansan shi ta bayan shi, wai mota kawai ya ji ta ce fi, kawai an wuce da ita. Sai na ce to an sace mota, gashi ban biya ka kuɗin gidanka miliyan 1,710,000 ba, yanzu ya za mu yi da kai?
Sai ya ce shi ba wani abu, in biya shi kuɗin shi, ai kaddara ce ta riga ta riga fata, an sace mota ne, ba shi ba laifi ne bane, barawo ya zo ya sace. Sai na ce ban yadda ba. Daga nan sai iyayenmu suka shiga cikin matsalan, da iyayen shi da nawa da yan uwanmu, aka yi muna maslaha cewa tun da har mota na ya bace, shi ba zai biya ni ba, ni kuma ba zan cika mai sauran wannan kuɗin ba. Ya ce ya amince. Muka zauna, suka sa aka zauna, muka zauna da shaidu da komi. Ya kawo wani abokin shi ya rubutu, muka rubuta takardar ya me ake ce mata?
Yarjejeniya.
Yarjejeniyan ciniki, cewa ya siyar mun da gida kuma na biya shi.
Kuma an baki takardu.
Kuma ya ɗauko, aka rubuta wannan takardan. Ba an rubuta takardan, ya kawo C of O, takardan mallaka na gwamnatin jihar Kaduna, wanda yake da ita da letter of grant wanda ta ma'aikatan muhalli ce, mai ɗauke da sunan shi Alhaji Salisu Aliyu. Ya bani. Da ya bani wannan takardun gaban kowa, gaban wa'anda suka kowa ya samu takardun hannu, kusan mutum biyar ne ko suka samu takardun hannu. So bayan wannan da wani lokaci kuma ina da wata mota, ita ma ƙiran Honda ne motan.
Da Allah a fita da yaron nan waje.
Shuttle. Sai wata rana kawai sai na je in wanke motan tare da wani yaro da yake mun aiki a cikin gidana, sai na ga takardu sun faɗo a kan abin nan. Ko da na ɗauka na duba, sai na ga ita ma wannan Sun faɗo daga cikin irin wurin mirror ɗin nan na cikin motan.
Sun faɗo daga ina?
Da yake yana hawan motan, ita ma yana fita da ita. Sai na ga wasu Ɗayan mota na.
Ɗayan motar taki kenan.
Sai na ga takardu sun fito sun faɗo. Da na zo na duba takardun, sai na ga ya cire takarda ma takardun motan ne wanda nawa ne da ɗauke da sunana. Sai na ga ya canza takardun zuwa sunan shi gaba ɗaya, ya kwashe takarduna, amma ya mai da ya je ya yi change of ownership, ya canza takardun motan, ya ma sabon plan number wanda ya fito da sabon takardan da sunan shi da hotunan shi duk ya cire hotuna na da sunana ya cire.
Na wannan motan da kenan take nan ko na waccan motan?
Second car, Present car, waccan ai an ce an sace.
Amma na wannan wanda kike ciki yanzu, wacce naki ne, ita ce aka canza takardun?
Eh. Ya canza takardu.
Daga sunanki zuwa nashi?
Eh, sai na kira dan uwana na gaya mishi. Na ce mishi, ka ji fa, banda wancan motan da ya ce an sace aka gama rigimanta, yanzu ga wannan mota an canza sunanta, ka ga takardu na tsinta. Sai yayana ya ce, kai kai, to ina takardun gidanki wanda muka zauna aka yi wannan cinikin? Sai na ce mishi suna nan. Sai ya ce je ki duba inda kika aje. Na je na duba, sai na ga takardun. Da na ga takardun gidan, sai na ɗauko, sai na ce mai ga su. Na kira shi a waya, na ce na gan su. Sai ya ce kina da photocopy? Sai na ce ina da photocopy, amma photocopy nan ban san inda yake ba. Sai ya ce to tun da baki da photocopy, yi sauri je ki yi photocopy ki turo mun takardun. In kika yi photocopy ki turo mun original, kuma in za ki turo mun ki hada da wa'annan takardun motan da kika tsinta ki turo mun dukansu, domin akwai matsala ga wannan mijin naki, na lura dai akwai matsala. Sai na ce to. Sai na tashi na ɗauki takardun envelope ɗin motan, na je na fita. Ina fita bakin kan hanya na tafiya wurin mai wanda zan yi photocopy a wurin shi, don akwai yar tazara tsakanin gidana da wurin da ake photocopy. Ina tsallaka wani titi da ake ce ma Jajere, sai na yi kicibis da shi mijina yana tahowa daga gidan wa'yancan matan nashi zuwa gidana, don ba nisa. Kawai sai ya tare ni a hanya, sai ya fara faɗa, ke duk inda zaki je kawai babu wani tambaya sai ki fita. Sai na ce mai yi haƙuri, na yi kuskure, fitan uzuri ne, kuma na ga nan kusa da gida ne ba da nisa ba. Sai ya ce ke baki da girmama ni, in zaki fita sai na ce dan Allah ka yi haƙuri. Sai ya ga envelope a hannuna, tunda na ga ya kama ni na yi laifi, kaga sai na fara obeyin cewa dan Allah ina neman yayi haƙuri, na yi kuskure. To ya ga envelope ɗin a hannuna, ban riga na ɓoye envelope ɗin ba. Sai kawai ya ce, kuma ya san envelope ɗin tun daga hannun shi ya fito, ya san shi, kuma kullum yana cikin gidana, ya san shi. Sai ya ce ina zaki je da envelope ɗin takardunki?
Hajiya.
Na.
A nan akwai wani abu da nake so matan Arewa su gane guda ɗaya. Allah ku tafa ma Hajiya. Ta san ta yi kuskure. Da yawan matan Arewa in sun san sun yi kuskuren ma ba za su ba da haƙuri ba. Akwai wannan girman kan. Miji yana magana kina magana. Kafin ya haɗiye miyau kin faɗi 10. Amma ita kaga an kama ta a waje, ta san ta yi kuskure. Buƙatanta ya fara yin haƙuri akan wannan kuskuren da ta yi. Allah ya sa mu dace. Ci gaba Hajiya.
Daga nan sai ya ce mun me zaki da envelope?
Na takardun gidanki, wannan ai envelope ɗin takardun gidanki ne. Na ce zan je in yi photocopy ne. Sai ya ce, me ya dalilin yin photocopy? Sai na ce ai yaya ya ce mun idan har kana da takardu masu muhimmanci, to ya kasance kana da photocopy su ma sama da ɗaya, biyu, uku, kuma ka aje su daban-daban. Sai na yi dabara. Sai ya ce, a to in dai haka ne, ai masallaci zan je, kuma wurin masallacin da wurin photocopy babu wani tazara. Yanzu ki wuce gida, kawo takardun, bari in je in na shiga masallaci zan yi miki photocopy, sai in zo miki da su, dama wurin ki zan zo, akwai magana da nake so mu yi da ke. Kaga ba zan nuna mai ƙiyayya ƙiyawa ba. Dalili kuwa shine saboda idan na nuna a'a, to zai saurin ɗagowa. Da haka sai na bashi kawai, na ce to ba damuwa, sai ka zo. Kawai na juya. Ni na yadda da mijina fiye da kowa a duniyan nan.
Amma yanzu zamani ne na waya. Ko da a waya ya kamata a ce kina da hotonsu.
Na ɗauka.
Ko kina da shi a waya?
Na san ina da hotunan, na ɗauki duka, dama ina da su duka a Eh, ina da su.
Har da na agreement ɗin? Original?
Eh, na ɗauki hotonsu a lokacin A wayata.
Ci gaba da magana. Kuma har yanzu suna nan?
A'a, wayan an yi attacking ɗina, an anshi wayan. An yi attacking ɗina, an anshi wayan.
To muna jin ki.
To sai ya tafi, da ya tafi.
Ai da yake ma ita wannan maganar dole sai an ba da wannan ba'asin maganar ne sannan zai kai mu ga ƙaran da ke kika kawo. Ita wannan maganar, abin da nake so ku fahimta, ita ba ma ƙaran mijin nan nata take yi ba yanzu. Za ku ji ƙaran wa take yi a ƙarshe. Muna jin ki.
Da ya tafi ban ƙara koma ganin shi ba har tsawon wurin sati 2. In na kira shi sai ya ce mun yana kwance bai da lafiya. In na ce to gani nan zuwa, zan zo in duba ka ɗayan gidan, sai ya ce mun a'a, ki dai jira ni, in na samu sauƙi zan zo. Sai na ce ka zo in maka allura ko in baka magunguna. Ya ce a'a, ai ya sha magani, ai an kai shi asibiti, wane ne. Ranan kawai sai na fusata, sai na kira yayana na sake gaya mishi. Sai ya ce ba na gaya miki ba, wannan mutumin mugu ne, kin san me, ko motan ki da kike cewa an sace wadda muka yi sulhun ku, wallahi ina ganin sai da ita yayi, tun daga wannan ma kin ga ya canza mata takardu da sunan shi, kuma takardun nan ki tabbata kin turo min su in riƙe su hannuna. Sai na ce to shikenan, babu damuwa. Daga nan sai na kira wani yayana kuma guda, yana aiki a Abuja, yana tare da former General Inspector of Police mai suna Abubakar Muhammad Gusau. Sai na kira shi na gaya mishi. Da na gaya mishi sai ya ce kai kai, wannan babban magana ne, bari in yi ma IG magana. Sai ya je ya ma IG magana. Da ya ma IG magana, sai IG ya ce ai ita bata sani ba, akwai dan uwanta yana nan, shine Commissioner of Police na Kaduna. Sai ya ce bari ya yi magana da shi. Sai former IG din sai ya kira CP na Kaduna State mai suna Musa Yusuf Garba Gusau. Da ya kira shi sai ya ce mishi akwai ƙanwa tana nan a Kaduna, sun samu matsala da mijinta, amma don Allah CP, tun da kana Kaduna kuma kai ne CP na Kaduna yanzu, ka san matakin da zaka ɗauka. Sai CP nan take, ban san yadda aka yi ba dai, maganan sai ta kai har gidan can Zamfara. Da ta kai Zamfara sai ga waya an kira ni, ɗayan wani ɗan uwana.
A gidanku kenan?
Eh, a can cikin yan uwana a Zamfara an kira ni can. Sai wani ɗan uwana ce har magana ta zo wurin su cewa Alhaji Kabiru ya yi magana da former IG cewa a kira CP akan maganan da gidana da mijina ya tafi da takardu, sati 2 ban gan shi ba. Sai na ce to shi kenan. Sai ya ce ga ma yayan shi CP din mai suna Alhaji Yusuf Garba Gusau ya ma kira CP ɗin ya yi mai magana, banda IG ya mai magana.
Ki daina kautar da abin magana.
Eh, bancan IG ya yi mishi magana, shi ma yayan CP ɗin ya kira shi ya mishi magana. Sai aka ce CP ɗin ma ya tura namba na a jami'an tsaron Kaduna cewa a nemo ni, sai in kwantar da hankali na. Sai na ce shi kenan. Ina nan wata rana, ranar Monday da sassafe, sai na ji kiran waya. Na ɗauka, sai wani mutum mai su, sai wani ɗan sanda, babban ɗan sanda mai suna SP Sani Zuntu Zaria. Sai ya kira ni. Da ya kira ni sai ya ce mun, ya introducing ɗin kanshi, ya ce Ya ce sunana SP Sani Zuntu, ina kiran ki daga State CID na Kaduna, kuma gani na zuwa gidanki, ina dab da shigowa gidanki.
Ya gabatar miki da kanshi. Kuma duk wannan abin da ake kuna tare da shi a gida ɗaya?
Eh.
Ina jin ki.
Sai ya ce gani na zuwa gidanki. Sai na ce to shikenan, na gode, ranka shi daɗe. Sai ya zo, da ya zo sai ya ce ya kira ni, na hito, ya zo tare da wata jami'ar 'yan sanda mace a cikin motan shi.
Kaduna ya zo?
Eh, a Kaduna, gidan da ni gidan ya zo ya A Kaduna, eh, a State CID shine oga a wurin.
Shi ma a Kaduna yake?
To, amma ya zo gida ne ya same Fito sai aka
Ya zo gida. Shi da kanshi ya zo, shi SP Sani Zuntu. Da ya zo sai ya ce ki zo, ya kira ni a waya, na fito, sai ya ce man CP, Commissioner of Police na Kaduna, Musa Yusuf Garba Gusau, shi ya bani namban wayanki, ya ce in nemo ki, akwai matsala tsakaninki da mijinki, don haka in bibiye matsalan, kuma ya ce mai in dubi Allah in yi adalci tsakanin ke da mijinki, bai so ya shiga direct saboda kar a ce ya nuna son kai saboda ke kina tasu ta Zamfara, daga Zamfara. Don haka ya turo ni ya ce in yi adalci. Yanzu ina mijinki? Sai na ce yana ɗayan gidan shi. Ya ce yi min bayani, ne mai bayani kamar yadda na yi mu kowa bayani a nan. Sai ya ce in dai haka ne, to wannan mijin naki gaskiya yana da wata alama ta rashin gaskiya, amma CP ya ce ki ja ni in shiga cikin gidan nan, ki kai ni, ki ɗauke ni, ki kai ni ko ina in duba. Shi yasa na zo da wannan 'yan sandan bace. Na ɗauke shi muka shiga ko ina, ya duba gidan nan, na nunnuna mishi abubuwan da yake ciki. Ya ce ya gani. Ya hito ya ce mai in zo mu je. Na ɗauko hijabi na kawai muka shiga motan shi, muka tafi ɗayan gidan da mijina yake da matansa guda biyu da sassafen nan. Muka je muka
A ina gidan yake?
Yana nan a anguwan duka a nan Badiko ne, a Badiko.
Ba su da nisa ne gidajen?
Ba nisa da gidana da gidan. Ni ina layin Jajere, su kuma suna wani layi can daban.
To muna Muna jin ki, Hajiya.
To muka tafi gidan, da muka je gidan ya sallama shi mijina, sai aka tura 'yan sanda, ta ce ita 'yan NEPA ce. Ta shiga ta ce ita NEPA ce, za ta cire wuta. Sai ya hito, yana hito a kai suka cakumo shi suka saka shi mota, muka tafi state CID.
Ta ba ma police.
Da muka tafi state CID, da muka je state CID, aka fara bibiya magana. Sai ce shi lalle ya siyar mun da gida tabbas, amma fa ban cika mai kuɗi ne ba. Sai aka ce wai mota ta da ta ɓata ita ce cikon kuɗin shi 1,710,000, don haka shi su yake ja. Sai na ce a'a, ni na siya gida na biya, kuma mun rubuta takardu, kuma takardun ne ya anshe, don haka ya dawo mun da takarduna. Sai aka fara har har nan police station. Sai wani ma dan sanda ya zo ya mai zagi, irin zagin nan ba zan iya maimaita zagin ba.
Eh, kar ki yi shi a rediyo.
A wurin. Sai ya zazzage shi cewa shi azalumi ne, wane ne wane ne, ya gaya mishi cewa baka kyauta ba, ya za ka yi ma matarka haka? Sai in ka sai da gidan nan, to yanzu ya za in ka anshe gidan nan, ina za ka kai ta? Karfe 5 na cika ina ofis ɗin SP Sani Zuntu, shi bai zo ba. Sai SP Sani Zuntu ya ce, "Hajiya, ki tafi gida, ni na san matakin da zan ɗauka, ba ni nambobin shi." Sai na tattara dukkan nambobin wayan mijina, yana da layukan waya kusan guda huɗu, duk na bashi. Sai ya ce ki tafi, in na kamo shi ko kuma na tura yara na aka ɗauko shi, zan kira ki, ba sai kin sake koma dawowa ba. Sai ya ba ma direban shi makullin motan shi, sai ya ce a ɗauke ni da motan shi a kai ni gida. Ya ce kin san shi SP Sani Zuntu.
Shi wane ne ya ce a kai?
Sai ya ce a kai ni gida. Sai direban shi ya ɗauko ni da motan shi ya kawo ni gida, ya sauke ni. Na jira, na jira SP ya sake kira na, shiru. Na yi ta jira, na yi ta jira, kuma na bi da kira, ina ta kiran shi, ina ta kiran shi, baya ɗauka. Har tsawon kusan sati ɗaya baya ɗaukan ma wayana. Sai na ce kai, to me yake faruwa? Kuma shi mijina ban koma ganin shi ba, don ko zuwa gidana baya yi tun lokacin da ya ɗauki takardun ya tafi da su. Sai na ce bari na san abin da zan yi, bari in je ofis ɗin. Sai na je ofis ɗin. Ranar da na je ofis ɗin, ban tsaya ma a mai iso ko wani abu, kawai na danna ƙofar ɗakin ofis ɗin shi na faɗa ciki. Ya ce, "Ah, Hajiya." Sai na ce, "Ranka ya daɗe, ina ta kiranka baka ɗaga wayata, me yake faruwa? Kuma case ɗina ka watsar da shi. Ni fa ina cikin damuwa, domin wallahi ba zan iya haƙuri mutumin nan ya tafi da takarduna ba." Shiru. Sai ce, "Hajiya, yanzu ki tafi gida, na miki alƙawari zan kira ki." Na dawo gida kwana 2, SP Sani Zuntu bai kira ni ba. Ina nan kawai wata rana a cikin gida, kaman bayan kwana 3 ne da dawowata daga wurin SP ɗin, ya ce zai kira ni, bai kira ni ba. Sai na ɗauki waya na kira shi, na ce mishi, "Baka kira ni ba, ranka ya daɗe." Ya ce, "Ki yi haƙuri, ina kan bincike akan lamarinki." Daga nan sai kawai ina cikin gida sai na ji tafiya saman kwano, rigadab rigadab, dip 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 dip.
A cikin gidanki?
Raƙaƙaƙa, saman kwano, ana kwara rufin sama, ana watso kwano ƙasa caras. Sai na fito, da yake ƙofa biyu ne gidan, akwai ɗayan kofan ta shago ne wanda yake fita shago na daga cikin gida, ɗaya kuma gate ne da parking space. Sai na bi ta gate ɗin, saboda inda nake jin bugawan da buge-bugen da nake ji to ta waje ne. Kafin in zagaya ma sai na ji ringing ɗin wayata. Ina ɗauko wayata sai na ga namban Wasu waɗanda nake kasuwanci tare da su, wani ya kira ni. Da ya kira ni, ana ce mishi Alhaji Isyaku. Ina akwai ɗan kasuwancin da nake na kaman wasu muhalli haka, gidaje, su nake ba mu in ce su sayar su samu wani abu.
Ki daina kautar da abin magana.
To daga nan sai ya kira ni, sai ya ce gashi ya zo ƙofar gidana, akwai wani gidana da za su sayar mun. Ana so a sai gidan, suna tare da wanda zai sai gidan. To kuma gashi ya zo ƙofar gidana ga ana rusa shagona, an dagargaza shagon, ana kwara rufin sama. Ke me ya faru? Sai na maza na fito.
Wani ya turo ko kuma a'a, shi me ya kawo shi? Kin tambaya meye dalilin da ya sa farko ma da kika ji mutane a sama kika fito, wani tambaya kika musu?
Na gan su amma ban yi musu magana ba. Suna saman kwanon gidana, ina kallon su suna, ban yi musu magana ba. Sai na yi ƙoƙarin dib dib da nake ji ta gaban shagon su kam na gan su sama, mutum uku a sama da irin abun cire kusan na suna cire kwano. Wallahi ban ce musu.
Ke kaɗai ne a cikin gida?
Ni kaɗai ce, ban ce musu komai ba. Sai na fito.
Ɗakuna nawa ne a cikin gida?
Irin ginin nan ne dai aka yi na ra'ayi. Ban san dan aka ce ɗakuna kamar ɗaki ɗaya, biyu, kama ba haka suke ba.
Ya suke?
An yi buge-buge ne, dan ɗaki na ma kusan ɗakuna guda huɗu ne aka buge aka yi ɗakin da ni bedroom ɗina.
Yanzu ɗakin ki guda huɗu ne inda kike ciki? Sai kuma akwai wasu ɗakuna?
Eh, inda nake ciki. Sannan akwai wasu ɗakuna guda biyu.
Guda biyu.
Eh, sannan akwai wani corridor, sannan akwai shaguna guda uku.
Ɗaki ciki da falo falo ne ko kuma ɗaki ɗaya ne?
Eh, akwai room and Falo. Akwai room and falo daban, banda ɗaki na wanda yake ɗauke da kusan ɗakuna guda huɗu ne dai aka buge aka yi ɗakin.
Babu kuma kowa a cikin ɗakunan?
Eh, wurin na yi shi ne wurin kasuwanci na pharmacy ɗina daga ciki. Saboda na yi ƙofa biyu ne.
Kina kai mutane ciki?
Eh, na?
Kina kai mutane ciki?
Eh, a wurin dai irin in mata suka zo wuri na siyan magani, nakan shigo da su ta karaman kofan saboda ban san su haɗu da maza. Sai ne wata ƙofa inda maza daban na ware su, inda maza in sun zo ba su shigowa.
To da kika fito, menene dalilin ki ne da yasa kin ga mutum a saman kwanon ki yana ɓare gida baki mai magana ba?
Eh. Dalili, na kalli mutanen da na gani a sama ɗin, na gan su irin yaran nan ne masu gashi buzu-buzu ɗin nan, irin kamar yan takadaru ne. Domin ni ban san dalilin haka ba, to na yi tsammanin kamar wasu barayi ne. Ni ƙoƙarin ma nake in fita gidan saboda ban san dalilin su na yin haka ba, kamar ina ganin kamar barayi ne suka zo suka hau, don haka dole in fita cikin gidan in nemi taimako. Ina fita sai na ga cincirin da mutane, akalla mutum ya fi 100.
A waje?
A waje. Sannan wajen ta wajen shagona an riga an ta murmusa shi, an rusa shi, wanda yana ɗauke da magani, cike shagon yake.
Wanda kemis ɗin da kike a waje?
Kemis ɗin da nake, akwai kaya na sama da naira miliyan 6 a cikin shagon.
Rushe shagon. Kina cikin gida baki ji ana rusa shagon ba?
Ina ji bimbim ɗin, shi yasa na fito. Dukan bugun da ake yi na rusa shagon, wannan digi-digi ɗin da kuma ƙaran da nake ji kwano, ashe can kafinta ne sama suna cire.
Gini. Shagon ne wannan?
E, shagon ne.
Aka rusa haka?
Sun rusa, gashi nan. Sannan an kwara rufin saman kuma cike yake da magani. Kuma lokacin damina ne, idan ka lura zaka ga akwai sanyin ruwan damina, gashi nan har ga ruwa nan kwance, lokacin damina ne. Kuma a rana an sheƙa ruwa, shagon ya cika da ruwa dam da maganin da yake ciki. Akwai magani.
Duk ya lalace.
Eh, an kwara rufin saman, sun buɗe rufin saman, ruwa suna ta shiga cikin shagon. Gashi nan akwai sanyin ruwa saboda lokacin damina ne. So sai na ga ma ƙaramin kofan wanda mata suke shiga.
Ina jinki. Bar ƙaramar ƙofa.
Ga ta nan.
Bar ƙaramar ƙofa, sai aka yaya da kika fito kika ga mutane?
To da na fito a tsorace, ina fitowa sai na ga mutane sun fi 100, sai hankali na ya kwanta, na ce ashe ma akwai mutane, don haka yancan da suke saman kwano ba su iya kashe ni, tunda ni dai na tsammanin barayi ne. Sai nake ganin kamar mutane sun ga barayi ne sun zo sun kawo min taimako. Ko da na zo ta gaban shago ana rushewa, sai na ga ba haka ba ne to.
Misalin ƙarfe nawa ne wannan abu?
Wannan abu kamar misalin ƙarfe 10 na safe ne.
Da sassafe?
Da sassafe ne.
Ina jinki.
Sai na fito, da na fito sai na ga mutane cincirin da kowa tsaitsaye, su kuma masu rushe shago suna ta yi. Sai na bi tsakiyar masu rusa shagon don in ga ko za su dakata su daina. Kuma shagon ta gaba an riga an buɗe kofan shagon, ana neman a cire kofan shagon, sun riga sun buɗe shagon. Eh, sun ɓalla kofan shagon an buɗe ta.
Ina kika nufa daga nan?
Daga nan sai na bi ta ƙaramin kofan nan, ina da ki. Wannan ƙaramin kofan da ka gani, sai na bi ta, sai na je na sa ki, sai na buɗe.
Sai na ko da mutane suke tsaya a gurin.
Eh, sai
na kuma fitowar da kika yi, su mutanen da suke saman kwano ba wanda ya tsaya da abin da
kallo suke su gani me ke faruwa, dan su ma sun ga ana rushe shagona ba gaira ba saban, mamaki kowa yake me ya faru.
Kuma ba hukuma bane a gurin.
Ba hukuma wurin. Yara kuma suna sama suna buɗe rufin sama, kafintoci. Su kuma mason suna rushe ta gaba, ana sa akwai mason akwai kafinta, kafinta suna sama. Sai na shigike, da na shigike ta ƙaramin ƙofar, sai na ɗauki waya, sai ni kira SP Sani Zuntu. Sai na ce mishi, ka san me yake faruwa gidana? Na yi sa'a ya ɗaga wayan. Na ce gidana ana rushe shagona, kuma ana kwara rufin saman kwano na, kuma ban san wa yake yi ba. Ga barayi nan suna tayar min da hankali gidana, ga mutane suna kallon su za su zo su cutar da ni. Daga ya kashe waya, na kira, na kira, ya kashe waya. To sai na kira wannan dan uwan da na wanda na ce maka mai suna Lawali Musa Maru, dan Zamfara ne. Da na kira shi sai na ce mishi, yaya, gashi nan ana rushe min shago. Sai na saka kuka. Sai ya ce, kai, me ya faru? Shagon da ake, gidan da ake magana a kan shi nan da mijinki an shi ta Kaduna ce? Eh, shi ne yawa ma yaya na, yawa mijina zagin nan. Sai ya ce, to abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ki ban minti 10, za ki sha mamaki yanzu. Kafin a ce minti 10 su cika, sai motan 'yan sanda Hilux cike da 'yan sanda da bindigu suka zo, kuma cikin sa'a suka tarar da su lokacin da suke ci gaba da kwara rufin saman gidan da kuma rusa shagon. Suka sauko da su, 'yan sanda suka sauko da su daga sama, suka sa suka sauko, suka kama su, suka tattankware su, suka saka su cikin mota, suka kwashe su, suka muka
Mutum nawa ne?
Kamar sun kai su, ni dai na zan iya tuna mutum huɗu cikin su waɗanda na san fuskokin
Da kiran shi wannan SP ɗin da kika yi.
Eh.
Kin ce SP Sani Zuntu.
Eh. Eh.
Da kiran shi da kika yi da zuwan 'yan sanda zuwa ƙofar gidan ya kai minti nawa?
Zai kai minti, da kiran shi SP ba?
Eh.
Zai kai minti 30 shi bayan kiran shi. Amma wannan shi da na kira shi
kuma har kika kira shi har suka zo.
Eh.
Wa'innan mutanen suna nan suna ɓare kwano?
Suna yi, suna ci gaba da yi. Sun kwara kwano sosai da yawa wurin.
Ina jinki. Ina jinki.
Daga nan sai suka zo, 'yan sandan suka kama su. Da suka kama su suna cikin Baya wurin.
Shi mijinki yana ina?
Ya shigo.
Ya kai kwana nawa bai zo gidan ba kafin wannan abin
A lokacin ya fi sati 4 ban gan shi ba tun daga ranar da ya anshi Baya zuwa gidana.
Ki gan shi a gidan ba. Da aka je aka kai su police station, sai aka yi
Da aka kai su police station, za a irin da ke su ɗin nan, suka ce ku tsaya, wani ya samu waye ne? Sai suka nuna wani mutum mai gashi, wannan Saminu Hashimu suka nuna shi. Da suka nuna shi sai na ce, kai ko me?
Hoton shi suka nuna ko yaya?
Na?
Hoton shi suka nuna?
Shi dai suka nuna, ya biyo, da ya ga an kama yaran ya biyo da mu.
Oh, ya biyo.
Ya biyo.
Sunan shi wane kika ce?
Saminu Hashimu dan Alhaji.
Kuma ke baki san shi ba?
Ban da alaka da shi dai.
Baki taba ganin shi ba?
Na san fuskar shi, na san shi.
Sai da wannan abin ya faru kika san shi ko kuma kin taba ganin shi ba?
Na san shi.
Kin san shi?
Na san shi, cikin anguwar yake, na san shi.
A anguwar yake, kin san shi.
Da anguwar yake, na san shi.
Sai suka nuna shi da ya biyo ku kuma police station.
Ya biyo mu police station.
Sai suka ce shi ne Ina jin ki.
Shi ya sa su. Da suka ce shi ya sa su, sai aka juya aka tambaye ni. Sai aka ce ma shi SP Sani Zuntu ya ce, kin san shi? Sai na ce na san shi. To amma me ya alaƙa ki da shi? Na ce babu. Sai ya ce, to kai kuma me dalilin ka na kama gida ka rushe? Sai ya ce ai shi gida gidan shi ne. Sai SP ya ce a'a, wannan gidan ba gidanka bane, gidan Hajiya ne. Sai ya ce kamar ya ranka ya daɗe, na sai gida na biya, na yi na yi a bani gida an ƙi bani, mijinta na sai gida a wurin shi, kuma na yi na yi ya ma kai ni gidan in ma shiga gidan in ga abin da na siya, yaƙi. Ya nemi ya ɗaga mai ƙafa, mun yi notice ɗaya, mun yi biyu.
Wato mijinki ya siyar mai da gidan da kike ciki.
Eh.
Wanda gidanki ne.
Eh.
Haka ya gaya ma SP.
Haka ya faɗa.
Ci gaba.
Ya ce ya siyan min da gida mijinta, kuma na biya shi kuɗi, ko sisi baya bina. SP ya ce nawa ka siyar da gidan? Ya ce naira miliyan nawa ka siya gida? Ya ce naira 12,500,000.
Nawa ka siya? Ya siya gida.
Kuma na biya shi kuɗi.
Kuma ya biya shi kuɗi.
Na biya shi kuɗi. Sai ya ce kuma na yi na yi ya bani gidan, ya kasa ban gidan. Da duk na zo na ce ya ban gida, sai ya ce man ya kama man haka haka, yana cewa ai in yi haƙuri, bai gyara ma matar shi da take zaune gidan ba wurin zama. Har ya kai mun yi Notice sau ɗaya, sau biyu, sau uku mu rubuta, har aka kai inda na uku.
Ya taɓa turo miki da notice?
A'a.
Ya taɓa zuwa ya same ki?
A'a.
Hajiya, abin da nake so ki gane, za mu bincike akan wannan magana.
A'a. Eh. A'a.
Ya taɓa turo miki da notice?
A'a.
Ya taɓa zuwa ya same ki ya ce ya siya gidan?
A'a.
Tun da aka fara maganan gidan nan da ke tsakaninki da mijinki, an taɓa kawo wani cikin gidan ya shigo ya dudduba kamar ya zo siyan gida ne?
Eh. A'a, ba wanda ya taɓa shigo gidana.
Tun da aka fara maganan nan tsakaninki da mijinki, kin taɓa ganin shi ko da a ƙofar gidan ne ya ɗan tsaya?
Eh. Ban taɓa ganin shi ba.
Kawai sai a police station ne ya faɗi wannan magana.
Sai a police station da muka haɗu, nan ne na fara jin magana shi mijina ya siyar mai da gida.
Kuma ya sunan shi wannan bawan Allah kika ce wanda ya siya gidan?
Saminu Hashimu ɗan Alhaji.
Saminu Hashimu ɗan Alhaji.
Eh.
Ina jinki.
Daga nan sai wannan Lawali Musa, ɗan sanda, Inspector Lawali Musa, sai ya ce mishi, kai, gidan nan fa ba gidan wannan katon banzan ba ne. Ya nuna mijina yana tsaye, ya ce ba gidan shi ba ne, kaga mai gidan, gidan Hajiya ne.
Oh, mijinki ma ya zo police station ɗin
An kira shi. Ya ce gidan Hajiya ne, ba nashi ba.
To.
Case ɗin yana nan ofis ɗinmu, muna neman shi mai settling ɗinsu da shi da ita akan cewa ta kawo ƙara akan ya siyar mata da gidan, kuma takaddunta suna hannun shi, kuma suna ta rikici da ita da shi. Muna so mu yi maslaha tsakanin su. Abin da ya sa muka ƙyale su, mun yi tsammanin su mata da miji ne za su sasanta, shi ya sa muka ba su lokaci. Ba mu tsammanin abun zai zama haka ba. Daga nan sai shi Lawal Musa ɗin ya ce, kai da ka zo ka rushe gida baka da dalili, ko ka saya gida, in ka saya gida ba a baka ba, to za ka kai kara kotu ne ta an san maka. Amma ka zo ka rusa gida, ka kwara kwano, ka lalata dukiya, me kake nufi da yin haka? Kai haka isa ka yi haka? Sai ce shi wallahi tsakanin shi da Allah bai san haka ba, da ya san haka ne ma da bai siya gidan ba, da ya san gidan ba na Alhaji ba ne da bai siya gidan ba.
Ba ki gaya musu cewa bai taɓa zuwa ya same ki ba? An taɓa siyan gida ba a je an ga gida ba?
Sun tambaye ni.
Ba a je an ga cikin gida ba? Sannan an taɓa zuwa a nemi a ɓare gida kawai ba a zo an samu inda suke cikin gidan an ce musu ga notice ba? Ba su tambaye ki ba?
Sun tambaye ni sun ce na Sun tambaye ni sun ce ya taba zuwa gidan.
Sa abun magana a bakin ki.
Na ce a'a. Sanda aka yi cinikin a gidan aka yi? Ya ce a'a. Sai aka tambayi mijina, to ina kuka je kuka yi wannan cinikin? Shi ne mijina yake cewa a wani masallaci, sunan masallacin Malam Ali. A wurin suka je A wurin suka je suka yi ciniki.
Wannan tare da mijinki kawai suke? Mijinki ne ya aiko su?
Eh, a wurin suka je suka yi cinikin. To daga nan sai na ce ni ko wallahi ba zan yadda ba, an rushe min shago ni da gidana. Sai na fara kuka a wurin, na ce wallahi ba zan yadda ba. Na fara gaya musu, na ce shagon nan akwai ma'aikatan da suke ƙarƙashin shagon nan wa'anda ta wurin da suke samun abinci.
Ya aka yi bayan nan?
Yawa, to daga nan sai na ce ban yadda ba, na fara kuka.
Wani hukunci police suka ɗauka?
To 'yan sanda abin da suka yi shine sai suka ce to shi Saminu ya rushe shago, kai kuma Alhaji ya ce ka siyar mai da gida, to yanzu ya za ka yi da Hajiya? Sai ce ai in a ban haƙuri.
In ji wa?
In ci shi mijina, a bashi ni mu tai waje ya yi magana da ni don Allah. Sai suka ce to ba za mu ƙi ba, bari mu baka ita ka je ku yi magana. Sai suka ce in tai, na ce ni ban da magana. Suka ce ki je. Na je, ya ce ya kira sunana, don Allah, don girman Allah ki yi haƙuri, ki rufa min asiri, na riga na sai da gidan nan, kuma lalura ta sa na roƙe ki kuɗi kin hana min, ki ranta min kuɗi kin hana min, shi yasa nake ganin cewa in sai da gidan in dan wani bala'i na shiga cikin shi wanda ba na son in gaya miki, in na gaya miki za ki ga kaman ban kyauta miki ba. Shi yasa wannan bala'in da ya tunkaro ni nake ganin in tunkari bala'in ki ya hi sauƙi da in bari wannan bala'in ya zo ya rufe ni, saboda ke kanki inda kin bar, inda ban yi haka ba da abun ba za ki ji daɗin shi ba, wani bala'i na shiga cikin shi, ki yi haƙuri. Na ce na rantse da Allah ni wallahi ba ni yadda, domin ka ci mutunci na, ka tozarta ni.
Kuma ku kaɗai a keɓe ya gaya miki wannan magana?
Na?
Ku kaɗai a keɓe kawai ya gaya miki wannan magana?
Eh, ai an ce mu je mu yi magana ni da shi ne.
Bayan nan sai me ya faru?
Daga nan da na ce ban yadda ba, sai ya ce shikenan, yanzu kina kallo za a kai ni gidan yari. Sai na ce a to kowa dai laifin shi ne zai kai shi gidan yari, ba ni zan kai ka ba, amma mu koma a yi magana, ni magana gidana a bani takarduna kawai, magana sulhu ɗaya ne, a ban takarduna. Ka an so min takarduna ga wanda ka ba shi kuma ka biya shi kuɗin shi.
Yayyai na ce ni fa sai dai ya biya kuɗin nan, ni ban yadda. Kuma ni gidana ban sayar da shi naira miliyan 12 ba, domin bayan na sai gidan na kashe mai sama da naira miliyan 4 da wani abu wurin gyara gidan. Dan me zaka siyan mun da gida haka? Na ce kuma gidan nan, na ce ko miliyan 20 ba zan siya da gidana ba.
Bayan kin gaya mai haka, sai aka yi?
Sai muka dawo, sulhu ya ƙi. Sai muka dawo muka ce mu ba mu iya sulhuntawa ba. Sai SP Sani Zuntu ya ce baki sulhu da shi ba, to shi kenan ku zo. Sai ya zauna. Ya zauna, da ya zauna sai ya ce kai, ya ce ma shi wanda ya rushe gidan, baka da laifi, baka yi laifi ba, da ka je ka rushe shago baka yi laifi ba, laifinka guda ɗai tak in gaya maka shi. Ya ce da kuka je wurin rushe gidan ba ku kira Hajiya ba. Sai ya ce ai shi ba ya da wata magana da ni, domin bai da alaka komai da ni, me zai sa ya mun magana? Yayi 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 a bashi gida an hana mashi. Shi kuma ya yanke hukuncin cewa a bashi gidan shi yau ko a bashi gidan shi ko a yi bala'i. Don haka ya bai san hanyar da zai bi ya taba wannan.
Amma ba kin faɗi a gaban shi police ɗin cewa bai taɓa zuwa ya same ki ba?
Na sun tambaye ni
Ya zai kuma faɗi a gaban su cewa yayi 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 baki bashi ba?
Sai SP Sani Eh, sai SP dai ya ce shi bai da laifi, laifin nan na mijina ne. Sai ya fara juya ya fara zagin mijina, ɗan iska, katon banza.
Shiwa?
Shi SP Sani Zuntu ya rufe mijina da zagi a lokacin, ɗan iska, katon banza.
Ai su biyu ya kamata ya haɗa, dukansu masu laifi ne.
To ya ce shi wannan bai yi laifi ba. Sai na ce to tunda bai yi laifi ba, 'yan labai, ni yanzu ya za a yi da ni? Domin na tabbata inda kanwashe ce ko yaya shirabi, na fara lissafo kannan shi, na ce in kanwashe ce Asiya aka yi ma wannan. Sai SP Sani Zuntu ya zuro man zagi cewa ke Hajiya, karki man magana banza, ki rufe mun bakinki, ke za ki nuna min aiki a nan, ki dinga ambata sunan yan uwan shi da dangin shi, me ya kawo ki haɗa kes ɗinki kina faɗin in kanwashe ce ba zai mata ba, in yaye shi ce ba zai mata ba, ba ke da mutunci. Ya ce a cikin police station a gaban mijina, a gaban shi wannan wanda ya rushe shagona.
Yanzu a nan a police station ɗin me ya faru? An samu sulhu? An samu sulhu a police station ɗin?
Ba a samu ba.
Ya aka tashi a kai?
Daga ƙarshe dai da sai na ce to ni gaskiya ranka daɗe a kai mu kotu. Sai ya ce shi ni zan nuna mishi a kai mu kotu. To tun da kotun nake so in je in rubuta complaint letter. Sai na ce shikenan. Na kira wani lauya na mai suna Bashir Umar. Ya zo ya rubuta, ya same ni wurin. Da aka zo wurin rubuta complaint, sai SP Sani Zuntu ya ce abin da yake so shi za a rubuta a cikin complaint letter ɗita. Kar a sa sunan Saminu Hashimu cikin complaint letter ɗita. A rubuta complaint against mijina cewa mijina ya siyar mun da gida, ya sace ya sake siyar mu da wani kawai.
An rubuta?
Eh, zamba cikin aminci kawai.
An rubuta?
Eh, an rubuta.
Aka kai kotu.
Da aka rubuta sai ni ce ni kuma ban yadda ba. Aka da na ce ban yadda akan cewa a cire Saminu Hashimu cikin complaint letter ɗita ba, domin ya zo shi ya rushe mashago kuma ban da alaka da shi, dole a haɗa da shi. SP Sani Zuntu, saboda na ce ai man adalci, ya fito tsakiyar mutane a cikin state CID, gaban 'yan sanda, gaban masu cases, ga sunan complainers da waɗanda aka kawo da sauransu, tsakiyar ya dinga zagina, 'yar iska, mutuniyar banza, ni menene?
Ya zage ki, sai aka tashi a yaya?
Ya dinga zagina. Da ya dinga zagina, na ce mishi shikenan SP, tun da haka kai ka ci amana. Ni kuma na mayar mai da magana, na ce ka ci amana CP, domin CP ya baka wannan case ɗin, ba ni ba.
Hajiya, Kin san wannan korafin ya kai wajen awa 1 kina yin shi.
Eh. Eh, 'yan labai.
Ba komai ne ake faɗi ba.
Eh, to shi.
Sai aka yaya? An kai takarda kotu ne, an tura ku kotu ko yaya?
To daga nan an kai takarda kotu, an cire sunan Saminu Hashimu a cikin takardan.
To.
Sai na ce to shikenan. Aka kai mu wani kotu na Daura Road Court 2 a gaban wani alkali mai suna Alƙali Aliyu Dogara. Da muka je ana hikai da FR a karanta, ana gama karanta FR, ni kalli prosecutor na ce ni case ɗina ba haka yake ba, dole a bani statement ɗina da kuma wannan complaint letter ɗin in sake mai da ita ofishin deputy commissioner a sake canza ta, don ni ba shine karata ba. Shikenan, da na gaya prosecutor haka, ana ina hitowa, shi wannan Saminu Hashimu, kotun da aka kawo mu da ni da mijina, an cire shi. Ashe dama ce 'yan sanda suka ba shi don ya samu damar yin karata ni. Kawai yana zuwa sai ya zo ya shigar da ni kara a kotun.
A wannan kotu?
A wannan kotun. Muna hitowa an gama karanta case ɗin mu, alƙali ya saurari case.
Shi lauyanki yana ina aka cire ƙara?
Na?
Lauyanki yana ina sanda aka janye ƙaranki?
Ban gane tambayan ba.
Kin ce an janye ƙara.
Naki dan shi ya sa nashi.
A'a, 'yan sanda sun taimake shi ne, suka ƙi yadda a saka sunan shi cikin complaint letter ɗita da na ce sai an sa shi saboda ya samu damar zuwa.
Oh, ba a sa sunan shi ba.
Eh.
Saboda babu sunan shi a ciki, shi kuma sai ya samu daman da shi ya kai ki kara.
Eh, suka ce
Shi wannan wanda ya sa aka rushe gida kenan.
Eh, ni na matsa ma lauya na sai ya sa sunan Saminu Hashimu. Shi SP Sani Zuntu bai sani ba, ya ce sai an cire shi. Ni kuma da ni je ni ce ma lauya na, wallahi in dai ni na ɗauko shi zai rubuta complaint letter sai ya sa Saminu Hashimu, amma daga FR ɗinsu.
To ai shi bai kamata ma ya faɗa miki ga wanda da wanda ya kamata ki sa a dan za ki kai mutum kotu ba. Ba shi da wannan hurumin.
To shi ya faɗi abin da za a rubuta. Ni kuma na ce ma lauya na, wallahi in ba a sa Saminu Hashimu a cikin complaint letter ɗina ba, ba zan yarda ba.
To shi ma lauyan naki yana da laifi.
Ya sa. Ya sa.
Ya sa sunan?
Eh, amma a cikin FR ɗinsu da za su kai wa kotu, to ba su sa Saminu a cikin FR ba, amma cikin complaint letter ɗita akwai Saminu Hashimu ciki.
Akwai photocopy?
Akwai.
Kina da shi har yanzu?
Eh, ina da shi.
Ci gaba da magana.
Daga nan har FR ɗin duka ina da su. Daga nan
Yanzu da shi ya kai ki kotu, bayan duk wa'innan abubuwan ne ya zo gida ya buge ki a cewanki yadda kika ce, dan kin ce ya zo ya buge ki.
Banda bugu. Eh.
Bayan ɓara kwanan nan ne da zuwa kotu ya zo kuma ya buge ki?
Ko kes ɗin na kotu. Muna hitowa ma kotun sai ya garzaye ke sai gidana.
Ai kes ɗin yana kotu ne dan ƙaranki ke da mijinki ba, ba na wannan da kika kawo ƙaran shi ba.
Eh, da mijina. Da mijina. Shi kuma ya samu damar shigar da ni ƙara cewa wai na shige mai cikin gida, a fitar da ni. Alƙalin kotun, Alƙali Aliyu Dogara, sai ya ce a kira ni.
Yanzu baki bani amsan tambayar da na miki ba.
Eh.
Bayan kuna kotu ne ya zo gida ya buge ki?
Eh, ban ai ya zo gidana yana kama hari ya fi sau 10.
To yanzu da ya kai ki kotu, kun shiga kotu ana magana akan maganan, sai me ya faru?
Wannan fayil ɗin da 'yan sanda sun ka kawo wanda ake tsakanina da mijina, sai aka ce ya ɓace a kotun. Don haka shari'a shi wannan Saminu ita ake yi da ni.
Na tsakaninki da mijinki ya ɓace?
Ya ɓace.
Sai dai na shi wannan da ya siya gidan.
Saminun. Da ni ya yi ƙarata, ba mai mijina ya yi ƙara ba da ya ci kuɗi ne, ni ya yi ƙarata. Ina kan gadon asibiti, Alƙali Aliyu Dogara ya sa sai da aka zo aka ɗauko ni ha kan gadon asibiti.
Ina jin ki.
A zo a kawo ni kotu. Shari'a da ake yi mun, duk ɗimbin mutanen da ke kawo ƙorafe-ƙorafe a gaban kotu suna nan suna jiran a yi musu shari'a. Akwai wanda ya yi shekara 3 ko wuce haka, akwai wanda ya yi wata 2, wata 3, duk sun riga mu. Amma ni shari'a ta kusan kullum ake yin ta, domin an yi ta yau Monday, to gobe Talata ba za a yi ba, ran Laraba ake yin ta. In aka yi ta Laraba, ran Alhamis ba a yi ba, ranar Juma'a za mu iya shiga. Ran Juma'a in babu kes ba a shiga ba, to ran Monday za a sake shiga. Kwana ɗaɗɗaya ake ɗaga mun shari'a saboda a tagayyarar da ni. Kuma wurin da aka rushe shagona nan ne nake samun kuɗaɗen da koda zan iya sponsor ɗaukar nauyin kaina. Suka dinga tagayyar da ni, kwana ɗaya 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 ake shiga kes ɗin.
Kun yi shiga kotu kamar sau nawa ya zo gida ya same ki ya buge ki?
Daga nan to abin da yasa ya zo ya buge ni a gida wannan kotun, na je na ce ma alƙalin da na gaji na gaji, na je na ce ma alƙalin, na yadda kai man adalci, kai mishi adalci, amma ni kuma abun da nake so in tambaya a gaban kotun nan, a gaya man alaƙata da shi da zai zo ya ƙarata na ci kuɗin shi.
Yanzu saboda yanayi na lokaci, ina so Tukunna ma ƙararki da ya kai akan cewa menene?
Wai na shige mai cikin gida, alƙali ya fitar da ni ya bashi gida ne da ya sayi. Sai ni ce ma alƙali, wannan kotun ba ta da hurumin da za ta yi min wannan, domin ni bai ci kuɗin shi ba.
To yanzu sai kika ce kin ga kin gaji, sai kika ce ma alƙali ya miki adalci, ya yi me?
Eh, alƙalin har ya yi shirin cewa zai fitar da ni ga gidan. Sun riga sun gama komai na magana cewa a fitar da ni a gidan. Sai na je na samu alƙalin na ce, wallahi ba za ka hidda ni cikin gidana ba don siya ne. Kuma ga mijina.
Shi mijinki yana zuwa kotu sauraron wannan shari'a ko ana gayyatan shi?
Yana zuwa. Eh, yana zuwa.
Ina jinki.
To daga nan sai na ce ni ban yadda ba, in kuma har za a cire ni cikin gidana, na ce ma alƙalin, to sai an gaya min alaƙar da take tsakanina da Saminu Hashimu. A ranar ne alƙalin ya zage ni. Ya mun zagi a gaban kotu.
Shi mai shari'a?
Shi mai shari'a, muryan shi har waje waɗanda suke waje suna ji.
Ina jinki.
Ya rufe ni da zagi. Ni na isa in zo in mai tambaya in ce mishi sai ya bani hujjar Saminu Hashimu, dalilin da yasa zai karata? Shi ya kira shi ya ce ya zo ya karata?
In dai duk abin da kika gaya mana gaskiya ne, kina da hujjan da zaki tambaye shi mana.
Gaskiya ce. Gaskiya ce.
Ba kawo ƙaranki aka yi. Wanda ya kawo ƙaranki shi ba zuwa ya tambaye shi ba kafin, ai kaman tambaya ce. Ke ma kina da hujjan da zaki mai tambaya, sai ya tambayi wanda ya kawo ƙarar. Sai bai tambaye shi ba kenan.
Eh.
Kuma ya rufe ni da zagi saboda tambayar da na yi, na ce a faɗa min alaƙata da Saminu Hashim.
Sai aka yi Bayan ya rufe ki da zagi, sai aka yi
Sai na bar kotun. Da na bar kotun Eh, na bar kotun ina kuka.
Kika tafi? Ba tare da an tashi a kotu ba?
Eh, a'a, an tashi.
An tashi.
Fita, eh. Alƙalin ya ce shi abin da zai iya ce min wani zama mai zuwa. To shi magana guda dai zai gaya min, zama mai zuwa in sun gama kawo shaidunsu shi zai san yadda za a yi. Sai na fita. Da na fita, ina fita sai Allah ya taimake ni aka haɗa ni da wani lauya. Da aka haɗa ni da wannan lauyan, sai lauyan ya ce ya san abin da zai yi, bari in dai alkali Aliyu Dogara ne, ai sun saba da shi da shi. Yana zuwa sai ya rubuta takarda daga ofis ɗin shi, wani lauya mai suna Barista Didi Tabakot.
Yanzu ya aka yi?
Sai ya tura takarda a bashi record of proceeding na case ɗin, shi zai tsaya ma a kotun. To ya tura wannan takardar na zai tsaya man a kotun, sannan yana ba da ya yi magana cewa a nemo fayil ɗina na case ɗina da mijina, don an da riga an dakatar da wannan case ɗin, wancan ɗin na neman man cewa mijina ya siyan min da gidana. An dakatar da shari'ar gaba ɗaya.
Oh, an dakatar da shari'an cewa sai kin fita a gidan kin bashi.
Eh.
Da cewa me aka dakatar da shari'a?
To daga nan sai kawai su Saminu Hashimu da ya fusata ganin lauya ya zo.
Ina zuwa, ki saurari tambayar da na miki kafin ki ci gaba.
Eh.
An dakatar da shari'an da kuke da tsakaninki da shi wannan da mijinki, ba da shi wannan wanda ya kai ki ƙara ba.
Mijina, mijina. Eh. Eh.
Shi wannan wanda ya kai ki ƙara ana ci gaba da shari'a.
Ana yin shari'a shi kuma wancan fayil ya bata.
To, ina jinki.
Daga nan sai lauya na da ya tura record of proceeding yake so a bashi shi zai tsaya masa, sai aka gaya musu cewa wannan lauyan da ya zo ya tsaya mani jajirtacce ne, kuma ba za su iya wata murɗiya akan abun ba. To sai Saminu ya hasala daga kotun, tunda kilan akwai abun da suka shirya na a cire ni gidan, kuma ga ni yanzu lauya wanda yake jajirtacce ya zo ya tsaya mani, to shirin su ya rushe.
Wai wacce kotu ne wannan?
Wata kotu ce, Magistrate Court da take Daura Road Court 2, wadda alkali Aliyu Dogara a lokacin yake Alkali, eh.
A Kaduna.
To da suka ga shirin su ya rushe, ga wannan lauyan ya shigo, kuma kowa yana ta tsoratar da su cewa lauyan nan kaza kaza kaza, ba irin lauyoyin nan ba ne waɗanda za a je a dakurshe su, wallahi yana da ƙoƙari. Sai suka kawai sai Saminu ya fusata daga kotun, ya fusata ya fita kotun. Da ya fito cikin kotun bai zame ko ina ba. Ina isa gida ya gaba da gaba da ni, in shiga gate ɗina na ɗauko key in cire in buɗe wurin, ya fara rufe ni da zagi.
Shi Saminu?
Saminu a wurin ya fara rufe ni.
Daga kotu kin dawo gida, baki shiga gida ba ya tare ki?
Na dawo. Ya tare ni a hanya, ya fara rufe ni da zagi.
To dakata, ga baban mu a waya. Hello sir.
Hello, na hajiya.
Yes sir.
Ka dai san ana zalunci a arewa ko?
Sosai.
Ka dai san ana kazanta a arewa ko?
Ana yi sosai.
To ko dan ire-iren waɗannan zaluncin daina cewa zan daina shirin nan ba. Ba zan daina, ba zan ce zan daina shirin nan ba. Domin kaddara a ce babu wannan gidan rediyon, babu wannan shirin, ina wannan baiwa Allah zata?
Babu, yallaɓai sir.
Kuma ire-irensu da aka yi musu irin wannan, Allah kaɗai ya san yawansu.
Sosai. Wai fayil ya ɓace na ita ƙaran da ta kai, amma na wanda ita aka kai ta.
Karka damu, karka damu, insha Allahu rabbi ta'ala za a bi mata hakkinta.
Allah ya sa.
Na gode.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
A gyara.
To masha Allah.
Mun gode sosai. Kun ji da babban murya zan sake faɗi. Babanmu ya ce ko don irin wa'innan azzaluman yanzu aka fara wannan shirin.
Allah saka da alheri. Saminu Hashimu ya tare ni a ƙofar gate ɗin gidana. Nan ya fara tura min zagi.
Ya fara zagin ki?
Zagi. Da ya yi zagi.
Daga kotu da kika dawo kika yi fakin a mota a ƙofar gida.
Daga kotu. Daga kotu. In shiga cikin gidan ya tare ni a hanya. Na ma kai ma wurin da ya rushe shagon, zan fita wannan ƙaramin ƙofar ban bi ta babban gate ɗin gidan ba, sai na bi ta ƙaramin ƙofar in shiga ta wannan ƙaramin ƙofar in shiga cikin gidan. Ta wurin ya tare ni. Tashin farko daga zuwa na cewa yi, ke ko wannan gidan ko kina shirye ko ba kya shirye sai na ƙwace shi.
Ya ce miki?
Eh, sai na ce mahaukaci kawai. Ni na ce mahaukaci kawai.
Gara da kika
Da na ce mahaukaci, har ya ɗan wuce sai ya dawo. Sai ya ce, me kika ce?
A maimaita abin da kika ce, in miki duka in daki banza. Sai na maza na zaro wayata. Da na zaro wayata, akwai wani yaro ƙarami, sai na kira shi, sai na ce riƙe min wayan nan. Na kunna bidiyo na ina, na ce ka riƙe. Bai lura Da bai lura da na riƙe na sa wayan a ɗauke shi hoto ba.
Kika ba shi ya ɗauka.
Na ce ma yaron, kar ka ji tsoro, ka tsaya tsaf, duk inda ka ga na tsaya wurin ka ɗauki hoto. Sai ya ce to. Yana zuwa kawai sai kama yaron duka.
To, ya duki yaron.
Eh, sai na tare, bai samu yaron ba, sai ya bugi jikina. Da ya bugi jikina, sai na ce ma yaron, na janyo yaron, sai na tsaye da shi ta bayana. Sai na shiga tsakanin ni da yaron da shi, bai iya kama yaron farmaki. Sai na je na yi gaba da gaba da shi, na ce mishi, ya aka yi, me ya kawo ka wajena? Na ce me ya kawo ka wajena? Na sake na ce me ya kawo ka wajena? Mun je kotu mun dawo, me ya kawo ka wajena? Sai ya fara faɗin, maimaita, ba ce mun ki kai mahaukaci ba, ki maimaita ki ga abin da zai faru da ke yanzu nan. Bai san ana nan ana ɗaukan shi hoto ba. In maimaita ya buge ni wurin.
Kina da wannan bidiyon?
Ina da shi.
Ina jin ki.
In maimaita ya buge ni a wurin.
Kina da wannan bidiyon?
Ina da shi.
Yana wayarki?
Yana nan cikin wayata.
Mu je.
In maimaita ya buge ni a wurin. In maimaita, in koma ce mishi mahaukaci. Da ya wuce ya ce sai ya kwaci gidan, ko na shirya ko ban shirya ba a wurina.
Babu mutane ne a unguwa?
To ai bai taba zuwa wurina.
Irin wannan ma da sai ki cakumi wuyar rigan shi ki ce kwarto, kwarto, kwarto. In ya san wata ai bai san wata ba. Assalamu alaikum sir. Hello.
Hajiya.
Yes sir.
Ku nemi bidiyon na ranar Litinin, Allah ya kai mu da rai da lafiya, a buga da duniya ta gani.
A tafa wa babanmu da Allah.
Sannan zan nemi shi wannan alƙalin.
Na'am.
Ka san su alƙalai ba su da Allah musu, abin da aka zo aka faɗa musu shi suke amfani da shi. A sai wannan baiwa Allah kuma ya tabbatar da abin da ta faɗi gaskiya ne. In dai alƙali ne mai tsoron zai canza ra'ayinsa, kuma shari'a za ta ɗau seti.
Insha Allah.
To saboda haka ranar Litinin Allah ya kai mu da rai lafiya, ka ce mata ta haƙuri ta kwana a Abuja har zuwa ranar Litinin. Muna shirin nan kuma ranar Litinin za mu ci gaba da maganar kes ɗin wannan baiwa Allah da aka cire mata mahaifa a Kano.
Insha Allah. Maimuna.
Insha Allah duka za mu haɗa gabaki ɗaya.
To insha Allah mun gode sosai.
In za a gyara.
A gyara.
Allah ya gyara mana.
Amin. Sai kika ce, sai ya ce ki maimaita.
Sai na ce mishi, kai dai ka zo nan ƙofar gidana ka tare ni, kuma kai ka zo ka same ni. Daidai wurin da ya rushe ɗin nan, nan muke tsaye da ni da shi. Na ce babu abin da ya kawo ka gidana. To nan dai sa'in san da muka yi da shi, dama kuma bai taɓa zuwa gidana ba tare da 'yan daba ba. Na ce ka tahi, babu damuwa. Sai na yi ƙoƙarin in shiga cikin gidana, sai jifa na ji, jifa, jifa, dutse kwakwakwam kwakwakwam. Yara ne ya ɗebo 'yan gidansu, yara, akwai yara cikin gidansu, ya ɗebo su. Sannan akwai wasu ƙarti waɗanda duk inda zai zo wurina kowane lokaci to zai zo tare da su. Shine hari na farko da Saminu Hashimu ya fara kawo ma. Da na ji jifa, na ji jifa, jifa ta yi yawa, sai na fito. Da na fito sai na ga yara ne ke ta jifa suna yeho yeho, tsoro ne, da ki tsaya ki ci duka. Kaga yara sa su aka yi a lalata tarbiyyansu.
Sai kika shiga cikin gida.
Da na lura da haka, sai na ce ba zan biye ma yaran ba, domin na tabbata an sa su ne.
Da kika shiga aka
Sai na fito, sai na tsaya, na ce Saminu, ya ce eh. Na ce in fitina tana iya baka gidan nan Saminu, to ka ce ta baka. Na farko dai ba kai ka ajiye ni cikin gidan nan ba, sannan ƙara san ma ce ka kai, kuma ina kan zuwa kotu. Ƙara san ma ce state CID ina ne, kana ta yawo kana kai ni ƙara, kuma san ma ce ana kawo man, muna cikin wata shari'a ka kawo man san ma ce daga wata kotu. Domin ya ci gaba da zuwa kotuna daban-daban yana ta turo min san ma ce banda wannan shari'ar da ake yi.
Banda wacce kuke yi a wannan kotun kuma ana kawo miki.
Banda wannan, ya je wata kotun kawo man sammaci duka suna nan.
Duka kina da takardun?
Duka suna nan.
Masha Allah. Kin yi photocopy?
Duk original din ma nake da su, ga su nan ina da su.
Kun taɓa ganin ba a gama wata shari'ar ba an kai wata?
Na ce ƙara sammace na nawa ne? Yanzu muna shari'a nan a kotun Daura Road. Ka ƙara, ka je wani customary court, ka je ina, kana ta kawo mun sammace kala daban-daban. Kuma kotu kusan nawa za mu yi shari'a ni da kai?
Yanzu to
Na ce to ni ba na tsoron zuwa kotu, don marar gaskiya shi ke tsoron zuwa kotu. Na ce kuma kaga wannan gidan, gani nan bari nan. Na gaya mashi.
Nan gani nan bari.
Eh. Na gaya mashi. Abin da na gaya mashi kenan.
Yawwa.
Sai ya ce, sai ya faɗi wata kalma cewa da ganin kura za ta ci kare.
Ya ce miki?
Eh.
Da ganin kura Ma'ana yana nufin me?
za ta ci kare. Ya ce kin ɗebo ruwa kin kwalho a dashin tsiya, kuma sai kin gani. Ni kuma na ce a dashin tsiya kai kake neman shi, kuma abin da ka aikata za ka karɓi hukuncin. Abin da na gaya mishi kenan. Daga nan sai ya juya. Na ce kuma kaga gidan nan, kaga gidan nan gidana ne, baka iya raba ni da shi.
Tsallake maganan nan, daga nan ya tafi ya bar ƙofar gidanki.
Sai ya tafi ya bar wurin.
Sai aka yaya?
Da na koma cikin gida, sai na kira wayan shi SP Sani Zuntu. Sai na ce mishi, ka yi man rashin adalci, ka ci amana CP, Commissioner of Police, kuma na yi da na sanin da har matsalata ta kai ga CP. Ya baka amana ta ne ka ce, kuma ya ce ka yi adalci, amma ka cire Saminu Hashimu cikin kes bayan ya rushe man shago, ka turo jami'an ka sun zo sun kama shi dumu-dumu yana man rusa min gida, sun kai ka sake shi. Yanzu gashi ya dawo yana kawo man hari. Na ce mai SP, sai ya kashe waya. Da ya kashe waya, sai na ɗauki wayata, sai na kira CP. Da na kira CP, bai ɗaga ba, sai na shiga ta WhatsApp, na yi mai sallama, na tura mai text cikin ladabi, na ce mishi ni ce kanwaka yaya Rabilatu Muhammad Ma'aruf, wadda aka ce ka taimake ni akan kes ɗin mijina ya ɗauke takardun gidana, to yanzu ya siyar mu da wani da gidan.
Da kika tura mai text, ya yi miki reply?
Ya man Responding. Sai ce ki yi haƙuri, zan yi magana da ke zuwa da daddare.
Me ya ce? Sai aka yaya?
Da daddare CP ya kira ni. Da ya kira ni ya ce in bashi bayanin me ya faru. Na ce SP Sani Zuntu azzalumi ne.
Kin dai bashi labarin abubuwan da suka faru.
Na faɗa mashi.
Ki dinga rage janye wa'innan kalmomin, saboda har yanzu ba mu yi bincike ba. Kuma nan ba za ki zo ki kin san wannan maganan, sai mu, kamar yadda babanmu ya faɗi, sai mun yi bincike a kai.
Yanda muka yi- Na'am.
Idan muka yi bincike muka gane cewa lalle lalle duk abin da kike gaya mana gaskiya ne, hakan ne zai sa mu kwato miki haƙƙinki da kuma zaluntanki da aka yi. Da kuka yi magana da shi, wane mataki ya ɗauka?
Sai ya ce mani zai kira ni conference da shi, zai kira SP Sani Zuntu.
Ya haɗa ku conference call?
Zai haɗa mu conference.
Ya kira?
Bai kira ni ba.
Har yanzu?
Eh, amma ya sake mun magana cewa in tura mishi komai da yake na abubuwan gidan, domin ya yi magana da SP Sani Zuntu kafin ya haɗa mu conference, amma ya fara magana da shi SP.
Me ya ce miki?
SP ya ce wai ai ba haka abin yake ba, wai duk abin da na faɗi ba gaskiya ba ne.
Sai aka yaya?
Sai na ce mishi yaya gaskiya ne? Sai ya ce ina da takardun, ina da menene, ina da FR ɗin da aka canza suna aka cire Saminu, ina da complaint letter ɗin da na an ka rubuta a state CID wanda an sa Saminu, amma FR ɗin ta zo babu sunan Saminu a kotu. Na ce ya ce in tura mai, na tura mishi. Ya gani ya tabbatar da gaskiya. Da ya gani ya tabbatar da gaskiya, to daga nan sai ya ce in bari zai kira ni. Bai koma kira na ba.
Har yau?
Eh, ni ma ban ni ma ban koma kiran shi ba.
Bai ƙara kiran ki ba. A wani lokaci za ki iya tuna ranar da shi wannan Saminin ya zo gida ya dake ki?
Bana, eh, to wallahi akwai date, kamar ranar 6 ga watan 5 ne.
6 ga watan 5?
Eh, ya Eh.
Ya zo gida? Da ya zo cikin gidan ya shigo, koya aka yi?
Eh, to abin da ya faru Kafin ya zo, abin da ya kawo.
Me ya kawo har ya dake ki?
Bayan ya mun wannan zagin wanda muka yi sa'in sa da shi, sai ya zo da
Dakata, ga akar makalla yana kira. Hello? Hello, salamu alaikum. Hello? To ina ga bai san yana muna on air bane. Ina jinki.
Abin da ya kawo wannan, bayan wannan zagen da Saminu ya zo ya har gida kawo mun harin farko bayan mun hito kotu. Abu na biyu da Saminu ya sake zuwa ya yi gidana, sai ya biyo dare ya samu maka fenti ja, ya bi gidana ga baki ɗaya, ya zane shi da 419 41999 F419 F4 41999, duk ya rubuta da jan fenti.
Oh Allah. Kana gani.
Ya zagaye gidan tun daga inda shagon da ya rushe, Tun daga shagon da ya rushe.
Kun taɓa ganin wanda ba hukuma ba ya je ya zana ma? A'a.
Rubutun
Ya koma KASUPDA.
Rubutun ya fi girman na KASUPDA da suke mutane irin na wulakancin nan da suke yi.
Kai. Oh Allah.
Gobirci yamma gidan.
Bayan ya buge ki ne ya je rubutun a jikin gidan?
Eh. Gaba ɗaya zana gidan.
Na tambaye ki baki ban amsa ba, cikin gidanki ya shiga ya je ya buge ki?
Ok, maganan duka?
Eh.
A gidana ne.
Da ya zo ciki kawai ya shiga kai tsaye ko me ya faru?
Danna ƙofa ya yi.
Da ya shiga ya
Kaga dole in yi mishi magana.
Me ya yi?
Me ya kawo ka?
Eh.
Danna ƙofa ya yi. Na ce me ya kawo ka? Ya ce uban wa ya sa yaro ya wanke wannan rubutun da na yi.
Oh.
Na ce to dama ina neman wanda ya yi ne, shi yasa na ce a wanke. Domin wannan rubutun da ya yi sai na samo yaro. Sai na ce yaro ya zo ya wanke rubutun na a goge shi. Ya yi wannan rubutun ya hi sau 10, in yayi in wanke, in yayi in wanke, in yayi in wanke.
Kin ɗaɗɗauka a waya?
Na ɗauka.
Kina da hoton?
Akwai.
Je ina jinki. Da kika ce mishi kin wanke ɗin.
Eh, sai ya ce uban wa ya sa yaron ya yi wannan.
sai aka
Sai na fito. Ina fitowa ashe ya taho tare da mai kawo sammace daga wata kotu. Don haka baba mai kawo sammace sunan shi Babu Sa'idu. Na san shi. Dama sun taɓa turo masa sammace.
An baki sammacin?
Sai Baba Sa'idu ya ce Hajiya ina wuni. Yana ce mun ina wuni sai an ka kira ni a waya. Sai ya ce ɗauki wayarki, ɗauki wayarki. In ji shi Baba Sa'idu. Na ɗauki waya kenan sai na ga shi Saminu ya tai ya kai ma wannan yaron farmaki ya buge shi wanda na sa ya wanke rubutun da ya yi da daddare. Yana kai ma yaron hari sai na maza na caɓi yaron.
To.
Waya kuma na kunne ina an kira ni ina amsa waya. Daga kawai na taɓi yaron sai na yi haka na shiga tsakanin shi da yaron na hana ya bugi yaron, sai na ɗauko yaron ƙarami ne sai na saka shi cikin jikina haka sai na matse yaron. Saboda in yana jikina bai isa ya kawo bugu ba nake tunani. Aiko na matse yaron ina ɗago fuska sai naushi na ji kawai.
Kika bugai?
Sai naushi na ji shi ya kawo bugu.
Oh, shi ya naushe ki?
Eh, a gaban wannan mai kawo sammaci aka yi.
Ya nushe ki?
Eh, gashi kuma mai kawo sammacin nan cikin dare ne.
Eh.
Naushin farko da ya kai min a ido. Akwai culvert irin magudanar ruwa.
Ya buge ki a ido?
A nushin farko da ya kai min a ido. Akwai magudanar ruwa da ya naushe ni. Sai da ya kai min wannan bugun a ido sai ya sa hannun shi haka. Sai ya danni kirjina sai ya yi fushin ɗina baya. Da ya tura ni baya sai na fada cikin wannan magudanar ruwan da take tsakanin gidana da katangar gidana, sai na fada ciki. Da na fada ciki, can inda na fada wani tsinin abu ya soki kafata. Da ya soki kafata sannan kafata ta riga ta bugi bakin gaɓar wannan magudanar ruwan irin ta nan lokacin da zan fada kwabrin kafa na ya bugi wurin, na bugu ga zafin nan can gashi an rufe ido na da duka tun farko. Daga nan abin da na fara ji an bankare ni ta baya, ashe dafe ni yayi. Sai ya sa hannu kawai, sai ya sa hannun shi ta kan wuyana. Da ya kama wuyana sai ya ƙara dadda ni baya, sai bayana ya zan ya jingini ginin gidana. Ya jingini ginin gidana.
Ya shaƙe ki a jikin ginin.
Da ya danna ni haka na je baya ya sa hannun shi haka. Ina ido na dama an buge ido bana ya rufe. To ko sai ya ƙara kai bugu ga wannan idon da ya fara bugu na farko da ɗaya hannun shi nan, wannan ɗaya hannu ya dafe wuyana. Sannan can wani ƙarfe ya riga ya hana ni in iya yunkura in ceci kaina saboda akwai abin da na taka yanzu haka akwai ramin a kafata. Wannan shi ya hana ni in iya ceton kaina.
Shi wannan mutumin da suka zo tare wanda ya kawo sammaci yana tsaye a gurin.
Yana tsaye baba.
Kuma yana nan a raye.
Baba yana tsaye yana raye. Daga nan wannan karfen da na taka na ƙasa shi ya hibin zafi fiye da bugun dukan da yake min a ido. To sai ya samu na samu rashin ƙwarin gwiwa saboda ƙafata kuma ina cikin rami ne ban ya fi ni tsawo haka sama. Tunda shi yana sama ni ina cikin rami. Kuma ramin magudanar ruwa na Kaduna an yi shi da ɗan zurfi ne. Na riga na shiga har wurin gwiwa ta nan duk rami ne. In ma zan hito ramin dole sai na dafa hannuna in hito, to kuma ban iya hitowa.
Anti Jesse, ki sa mana hotunan dukan idanta da yayi da kuma shaƙe wuyanta da yayi don mutane su gani.
Idan ki ne wannan sanda ya nushe ki?
Eh, bugu ne ya hi naushi kusan biyar ko shida da ya sauka a idon. Shi yasa idon ma ya daɗe bai buɗe ba. To wannan ƙarfen shi ya cutar da ni wanda na taka.
Wannan shi ne shaƙe ki ɗin da
Inda ya riƙe hannu wuyan ana ne. To daga nan sai na ji hayaniya, idona ya riga ya rufe. Daga nan sai na ji an kama hannuna wanda nake ƙoƙarin in yi amfani da shi, hannun damata, in ga na cire wannan hannun nashi da yake shaƙe da wuyana. Na yi amfani da hannuna ina ta kusu-kusu in cire shi. Sai na ji an riƙe hannun.
Wannan niyan kashe ta kawai yayi.
Sai na ji an riƙe hannun. Da aka riƙe hannun, ashe wani daga cikin abokan shi wanda yake shi ne ya zo ya riƙe hannuna in daina ƙoƙarin ceton kaina da hannuna ga shi Saminu.
A'a,
Wani abokin shi mai suna Yaba. Murya shi ta sa na gane shi ne. Sannan bayan an gama faɗan, bayan ya gama duka na ɗin, na gan Yaba ɗin. Sai kuma muryar shi da na ji don na san shi. Daga nan sai aka riƙe hannun, sai ƙwari na gaba ɗaya ya ƙare, can ƙafata ga ƙarfe na taka.
Ko kina da ƙwari majiya, ba yanda
A nan an riƙe hannu. Hannun da nake ƙoƙari.
Yanzu fi sabilillahi kuma a ce wai wannan mace ce ta haife shi. Wai mace ce ta haifi wannan. In ba dan mun san cewa akuyoyi ba su haihuwan mutum ba, da ba sai mu ce kila a cikin akuyoyi aka haife shi ba. Ya sunan shi ma kika ce?
Saminu Hashimu ɗan Alhaji.
Ku ba ta abin magana.
Na ce yayi maybe babarsa ta rasu yana ƙarami, don duk wanda ya san zafin uwarsa ba zai yi wa uwar wani haka ba.
Maman shi tana raye.
Kun san akwai yaron da idan ya taso babu uwa, yanayin rayuwar shi daban ne da wanda ya taso da inda akwai uwa, akwai tarbiyyan kuma uwa. Za ki dakata daga nan Hajiya, saboda yanayin lokaci.
Mahaifiyar shi tana raye babu tarbiyya ne.
Dama kuma mai gida kuma babanmu Ordinary President ya ce za mu buga wannan bidiyon ranar Litinin idan Allah ya kai mu.